Cinnaka baka san na gida ba, ka ciji baƙo, ka ciji ɗan gari. Yau aiki ya biyo ta kan Baba Hanga. Wallahi muna gaya muku, duk wanda ya Kwankwasiya da zuciya ɗaya, sai Ubangiji ya haska masa zuciyarsa ya bar wannan kwankwasiyar a lokacin da ya kamata ya barta. Kamar yadda sunna Ubangiji take, ko kafirci ne ka yi shi da zuciya ɗaya, kana da yaƙini kai kan daidai kake, to Ubangiji sai ya haska maka hasken musulunci ka bar shi. Yau ga Hanga, wanda duk Kwankwasiya a yanzu wanda suka rage babu wanda ya kai Hanga, ko 'ya'yan Kwankwaso ba su kai Hanga Kwankwasiya ba, saboda shi ya samu abubuwan da 'ya'yan Kwankwaso ba su samu ba, amma ya guji wannan ni'imar, ya ce shi zai bi Kwankwaso, zai tafi aƙida. Kuma yanzu ya je aƙidar, an wulaƙanta shi, an tozarta shi da ɗan 'ya'yansa gabaki ɗaya, shi da ahalinsa, saboda ɗansa ya fito takara a majalisa tarayya a Kumbotso, amma an tasgaɗe shi. Shi ya fito takarar sanata, an warɓe shi. Ya nemi deputy gwamna, an kwarfe shi. Yau ga abin da yake cewa.
Ai ana ganin cewa a lokacin da aka ce an bashi mataimakin gwamna, jagororin jam'iyyar sun fito sun nuna cewa shi jagoran Kwankwaso bai yarda da cewa za a bashi ba, sai da aka sha fama kafin a yarda da shi. Kai kuma a maganar ka yanzu ka bayyana cewa kujerar gwamna ya nema.
Wayar yaro.
Wannan sabgar ta Kwankwasiya, ya kamata duk mai hankali wanda yake cikin Kwankwasiya ya dawo hankalinsa. Babu wani wanda ya rage mutum ɗaya wanda ya Kwankwasiya da zuciyarsa wanda bai fito yau ya ciccike ta ba. Babu shi. Waye shi wanda ya Kwankwasiya da zuciya ɗaya wanda bai fito ya ciccike ta ba? Dole akwai wani abu. Ya kamata hankalinku ya dawo kanku. Yau a ce Hanga wanda ya sadaukar da kansa ya ce ya yi Kwankwasiya da jininsa da lafiyarsa da dukiyarsa, amma Kwankwaso bai kalli wannan ba, ya tasgaɗe shi da shi da tawagarsa gabaki ɗaya, ya wulaƙanta su. Yanzu ba su da makoma a siyasance, ba su da wata makoma. Wannan abin shi muke gaya muku ko da yaushe. Kwankwasiya akwai wani abu a ɓoye waɗanda ku ba ku sani ba. Duk yawancin jama'a al'ummar jihar Kano su suke son Kwankwasiya, amma Kwankwasiya ba ƙaunar su take yi ba. Dan idan tana ƙaunar su, to za ta so abin da suka so. Shi sa a koda yaushe muke godiya ga Ubangiji da ya farkar da mu da wuri, muka buɗe idanuwanmu, muka bar Kwankwasiya a lokacin da ya kamata mu barta, muka bi wanda yake son, ba wanda mu muke so ba, wanda shi yake azabtar da mu ko da yaushe, yana tura mu rami ne, shi kuma yana makalewa, yana turo 'ya'yansa, su kuma suna hawa tudu. Wannan abin ya ishi dukkanin wani mutum ishara wanda yake goyon bayan wancan tsarin ya gane cewa wallahi duk wanda ya Kwankwasiya da jininsa, wallahi sai an wulaƙanta shi. Amma fi so ka yi ta baina baina, ka dinga dan zambatarta, kana dan ha'intarta, to za ka ga ana son ka a ciki. Saboda yanzu waɗanda aka ba takarar nan rabi da kwata akwai munafukai a ciki waɗanda mu mun san labaransu, su aka ɗebo yanzu aka ba takarkaru. In kai wannan za a ji da kai, amma in ka yi ta da zuciya ɗaya, wallahi sai an wulaƙanta ka. Ga da yanda aka yi wa Hanga, ga yanda aka yi wa Samir. Samir social media ba wanda bai san shi ba wajen cin mutuncin masu mutunci, wajen wulaƙanta mutane, wajen zagin su da ƙananan maganganuwa da sakawa mutane sunan banza. Yau ga abin da aka yi masa nan, yana neman sakayya daga wajen Rabi, Rabi ya kurfe shi. Allah shi ƙara. Kuma muna neman ka ba Hanga, ka tattara kayanka, ka tattara komatsan, ka bar wannan tafiyar, domin wannan tafiyar babu ƙauna a cikinta. Sai bayan kayi maganganunka sannan sai a ɗebo jama'a wai a je gidanka wai baka haƙuri. To kai idan kai ɗin baka gama gane Kwankwasiyar baka koma musu. Dan Allah dan Annabi Hanga, ka koma musu, ji su baka haƙuri, su lallaɓa ka koma musu, ka ga amma wace makoma kake.